أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Wannan shiri shine shiri na 19 cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wadda shi ke amsa mana tambayoyi. Gabata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambayar mu na farko tambaya yake a kayan wato falala na sallar walha, yaushe ake yin ta, sa'an nan kuma rako'inta guda nawa ne?
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu, sauraron mu cikin wannan shiri, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Usmanu, sallar duha ko sallar walaha da Hausa, sallah ce mai matsayi, mai daraja da kuma bayin Allah.
Na'am.
Na ce sallar bayin Allah ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya kira ta, salatul awwabin.
Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a hadisi, sallar walaha sallah ce ta bayin Allah.
Na'am.
Ba mutumin da zai dimanta yana yin ta sai mumini, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Huraira, cikin abin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine masoyinsa, abin ƙaunarsa, ya ce ya masa wasiya da wasu abubuwa guda uku, cewa kada ya yadda ya bar su ko ya yi wasa da su ko ya yi sakaci da su ko a ce wata rana bai yi ba.
Na'am.
Ya ce na farko ya yi masa nasiha ya ringa azumin kwana 3 a wata.
Na'am.
Tunda ka san akwai wasu kwanaki da wata ya fi haske, ranar 12, 13, 14, ana kiransu ayyamul bid. Waɗannan kwanaki manzon Allah ya faɗi falalar azumtar su.
Na'am.
Waɗannan fa bayan azumin Litinin da Alhamis.
Na'am.
In kuma Alhamis ɗin ko Litinin ɗin ya faɗo a cikinsu, sai mutum ya zamto cewa ya ci riba biyu kenan.
Na'am.
Ribar kafa, ya azumci wancan, ya azumci wannan.
Na'am.
To ko da mutum baya dai azumin Alhamis da Juma'a, Alhamis da Litinin in ke so in ce, to fa kada a ce a wata bai azumin nan guda uku ba.
Na'am.
Idan ga abun da Abu Hurairah ya ce, manzon Allah ya masa wasiya kada ya wasa kuma kada ya zamto baya yi.
Na'am.
Cewa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa wasiya da wato yin riƙon ƙanƙamo da dawwama akan sallar walha. Sannan kuma manzon Allah ya masa wasiya akan cewa kada ya yadda a ce ya kwanta barci ba tare da ya yi wutiri ba.
Na'am.
Kaga in anan kaɗai muka tsaya na ambato sallar walha da falalarta ya isa.
Lallai. Gaskiya.
Ga abin da kuma sai Imam Muslim ya rawaita cikin Sahih Aljami'u Sahih nashi cewa manzon Allah ya ce salatul awwabin hinama tarmidul fisal. A sallar bayin Allah, haka manzon Allah yake mata kirari.
Na'am.
Wato kamar wato wata alama ce wanda aka baka ka iya yi wa kanka hisabi.
Na'am.
Idan kaga kana bawa wannan sallah muhimmanci, kana kulawa da ita, kana iya wato tabbata a kanta, alama ce cewa kai ɗin nagari ne.
Haka. Na'am.
Amma in kai ba nagari ba ne ba, mai yiwuwa ko ka yi ƙoƙarin ganin ka dawwama a kai, sai ka ga wasu abubuwa suna bujiro maka, kana yi wa abin ɗauki ɗaiɗai.
Na'am.
Wannan kenan. Gaba ta akwai wasu hadisai da yawa da suka faɗi falalanta, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yana cewa idan gari ya waye, kowace gaba a jikin ɗan adam akwai abin da za ta iya yi Ya zamto mata sadaka. In baka da abin da zaka bayar na kuɗi ko na dukiya, to fa kowace gaba a jikinka nan akwai abin da za ta iya yi na sadaka.
Na'am.
Manzon Allah ce kaga tasbihi ma sadaka ne, takbiri ma Allahu akbar kenan sadaka ne, cewa la ilaha illallah ma sadaka ne.
Sadaka ne. Sadaka. Na'am.
Ya lissafo abubuwa da yawa, sai manzon Allah ce amma fa wato raka'o'i guda biyu da mutum zai yi daidai lokacin walha sun ishi duk waɗannan abubuwan da aka ambata, ma'ana sun kai duk waɗannan abubuwan da aka ambata.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan yake gwada maka sallar ba ta wasa bace ba, babbar sallah ce kuma sallah ce mai matsayi.
Gaskiya ne. Tabbas.
Sai gabar tambaya ta biyu, wane lokaci ne lokacin sallar walha?
Na'am. Jalha.
To a nan gurin dole sai mun yi tsam da ranmu, saboda akwai wasu hadisai da suka zo suka yi magana waɗanda wasu sun ɗauka cewa wasu salloli ne daban-daban, bayan kuma duka sallah guda ɗaya ce.
Na'am. Na'am.
Yanzu misali a hadisi da shi sai Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a dukkan mutumin da ya yi sallar asubahi sannan ya zauna a inda ya yi sallar, abin da ake nufi ba wai dole sai a inda ya zauna ba, a'a, aƙalla dai bai fita daga cikin masallacin nan ba, ya ci gaba da ambaton Allah a masallacin har a rana ta huɗu, sannan ya tashi ya yi raka'a biyu, za a rubuta masa ladan kamar ya yi aikin hajji.
Na'am. Da cikin masallaci ba. Na'am. Haka.
Ina 'yan uwana talakawa da ba za su samu damar zuwa umra ko aikin hajji ba, ga aikin hajji ga umra a sauwaƙe.
Haka ne. Haka ne.
Wato irin waɗannan a ƙare-ƙare ko irin waɗannan bonanza da Allah za ka ji ya kawo aiki ɗan kaɗan sai kuma a faɗi lada mai yawa.
Lada. Ƙwarai.
Kada mutum ya ringa yin sakaci, ya ringa yin wasa da su, domin da su ne zai hahhaɗa ya zamto ya tsira a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne. Gaskiya ne.
Domin idan aka ce wai kowa da lissafin abin da ya na aiki, iya aikinka iya ladan da za a baka, a kuma kama ka bisa kurakuran da kake yi, duk abin da Allah ce ba daidai ba ne kuma ka yi, duk abin da Allah ce daidai ne ka yi, a ce da wannan lissafin ne ba wanda zai iya tsallakewa.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa ba wani daga cikin ku wanda aikinsa kaɗai zai iya shigar da shi aljanna.
Gaskiya. Na'am.
Suka ce har kai ya manzon Allah? Ya ce har ni ma, illa an yataghammadani Allahu bi wasi'i rahmatihi, sai in Allah ya cika min da daga yalwar rahamarsa.
Rahamarsa.
Saboda haka kada mutum ya ringa yin wasa da wannan gabar, kuma in ya zo zai yi ibadar ya jajirce ya ga ya yi ta sosai da kyau, dan kada kawai ya zamto cewa ya yi amma bai yi ba.
Gaskiya ne.
Yanzu misali ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya azumin Ashura za a gafarta masa abin da ya gabata da kuma shekara mai zuwa, shekara ta gabata da kuma mai zuwa.
Gaisuwa. Haka.
To amma inda rigima take shine da ka je yin azumin Ashuran, ka yi azumin Ashurar, ko kuma dai kana azumin Ashurar kama baki kawai ka yi, amma baka kame daga yasassun maganganu ba, baka kame daga duk wani abin da yake zunubi ba, yanda in ka yi azumin za a ce lalle azumin ya yiwu.
Madalla. Gaskiya ne.
Don wani zai yi azumin amma kuma dai ya yi fama da yunwa amma bai yi azumin ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rubba sa'imin la yajidu min siyamihi illa al-ju'a wal atasha.
Gaskiya ne.
Cikin masu azumi akwai abu waɗanda ba sa samun komai daga azumin su in banda fama da yunwa da kishi.
Ƙishin ruwa.
So na faɗi waɗannan abubuwan ne saboda in aka zo za a yi sallar, don Allah kada a yi ta burburi, kamar sai ka gama shiryawa za ka je ofis kuma ka ce bari bari da Allah ku ji daɗin ƙarasa.
Gaskiya ne.
A'a, ka yi ta ta gaske dan ya zamto cewa da gaske ka yi sallar, kuma ka yi ƙoƙarin karantar yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi ta.
Ya yi sallah.
Na faɗa haka saboda ga abin da manzon Allah ya faɗa cewa wanda ya zauna a masallaci yana ambaton Allah bayan sallar asubahi, a bayan rana kuma ta hudo, ya yi raka'a biyu, za a rubuta masa kamar ya je aikin haji.
Aikin hajji. Na'am.
To kaga a nan gurin an ce maka idan rana ta huɗu, kaga yana gwada cewa ga wata sallah da ake yi bayan rana ta huɗu wanda wasu malamai ke kiranta salatul ishraq, sallar fudowar rana.
Ƙwarai.
Amma fa hakikaninta kamar da malamai suka ambata ita ce sallar walha.
Na'am.
Saboda haka lokacin sallar walha yana farawa ne daga wani lokaci.
Amma malamai sun ambata cewa ba wai daga zarar rana ta huɗu ba, dole sai ta ɗan iyo sama, a yanda gorata ta ɗan ɗago sama, yanda tsakaninta da ƙasa zai kai kamar tsayin mashi, wanda malamai masu ƙididdiga suka ce kamar misali bayan fudowar rana da minti 15.
Na'am. Na'am. Haka.
Wannan shine farkon lokacin sallar walaha, ita ne kuma sallar salatul ishraq. Kada ka ɗauka wasu abubuwa ne a daban-daban.
Daban. Haka ne.
To amma kuma a lokacin ta yana nan mutaranta har lokacin da kuma hantsi ya fara duban ludayi, lokacin da rana ta dan fara zafi.
Zafi.
Shi yasa a cikin abin da muka karanta na hadisin da Imam Muslim ya rawaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatul awwabina hina ma tarmidul fisal.
Na'am.
Sallar bayin Allah lokacin da ƙananan raƙuma ko ‘ya'yan raƙuma suke motsawa saboda zafin rana.
Zafin yashi.
Sannan kuma lokacin yana nan har zuwa lokacin da rana za ta take tsakiya.
Na'am.
Lokacin duka lokacin sallar walha ne, amma yin ta a farko kaji ya fi lada, saboda ga abin da zaka samu na aikin haji, wanda ya yi ta a masallaci ya fi samun ta cikakkiya.
Zafi. Na'am.
To ina mace ita za ta iya yin ta a gida a ɗakin ta, domin shi ne masallacinta.
Ƙwarai.
Kada wani ɗauka cewa mata ba za su sami wannan damar ba.
Gaskiya.
Sai gabar ƙarshe a tambayarsa da ya ce adadin raka'o'inta.
Raka'o'inta.
Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda, ta rawaita daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce manzon Allah yana sallar walaha raka'a huɗu, sannan kuma yakan ƙara abin da Allah ya so ya ƙara.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ma'ana ya tana farawa daga raka'a biyu a wasu ruwayoyi, sannan amma ta ce manzon Allah hurhudu da yake yi, ma'ana yayi biyu yayi sallama, yayi biyu sannan yayi sallama sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar da Ummu Hani ta rawaito cewa lokacin da aka je Fatuhu Makka, manzon Allah ya yi sallar walaha a gidanta raka'a takwas, wanda ke gwada cewa ga karancinta ga kuma mafi yawanta. Ba a rawaito cewa manzon Allah ya yi ta sama da raka'a takwas ba. Wallahu ta'ala a'lamu.
Malam mai tambaya na gaba yana tambaya menene hukuncin wato magana a bayan gida idan mutum yana bayan gida?
Kasan Malam Usmanu, tunda ka haura shekara 60 sai dai mai haƙuri da kai. A magana a bayan gida ya kasu gida biyu.
Magana a bayan gida. Na'am. Na'am, na'am.
Akwai magana a bayan gida dan dai kana bayan gida ne. Akwai magana a bayan gida lokacin da kai tsirara.
Eh, eh, eh.
Sannan kuma akwai magana a bayan gida lokacin da mutum yake biyan buƙata, lokacin da kake kan fitsari ko kake kan ba haya.
Eh. Bayan gida. Na'am, na'am.
Na farko dai, idan mutum ya shiga bayan gida, dan kana banɗaki, kana cikin banɗaki kaɗai da kayanka a jikinka, ba wani abun da yake haramun dan ka yi magana kana banɗaki.
Na'am. Eh, eh. Don ka yi magana. Na'am, na'am.
Misali kana ɗan wanke 'yan tsummo karanka, ko kana ɗan, ko kina 'yan goge-gogen a banɗaki, ma ba wani abu kike ba, kuma a cikin yanayi kike wanda yake na sutura.
Haka ne. Eh, eh.
So ba wani abun da zai hana miki magana ko ba wani abun da zai hana maka magana.
Na'am.
Balma a cikin littafin Imam Bukhari Al-Jami' Sahih, kissar Abu Ayyub Al-Ansari wanda ya karɓi bakuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana banɗaki aka tambaye shi fatawa akan aikin haji kuma ya bayar.
Na'am. Allah sallallahu alaihi wasallam.
Baya biyan cikin halin biyan buƙata ko baya halin tsirara.
Na'am.
To amma idan ko mutum yana cikin yanayi na tsareci, wasu daga cikin malamai suna cewa makruhi ne, abin ƙi, ba fitsari kake ba, ba bayan gida kake ba, a kayi da tsirara.
Ba kashi ba. Na'am, na'am.
Saboda kaga yanayi ne wanda yake ɗan adam ya kamata ya zamto cikin kunya, kada ka ringa zamtowa kana watsar da kanka.
Haka dai. Haka ne.
To amma duk da haka malamai suka ce idan akwai buƙata, wani abu ya taso kamar za ka yi nusarwa zuwa ga wani abu, babu laifi.
Na tilas. Na'am.
Sannan akwai abu na ƙarshe, shine lokacin da mutum yake kan biyan buƙata.
Na'am. Biyan buƙata. Na'am, na'am.
A nan gurin malamai suke cewa bai dace ba. Imam Nawawi cikin Al-Muhazzab hakan nan, ko cikin Muktasar akwai ishara da aka yi akan cewa bai kamata mutum ya magana a bayan gida ba illa li muhimma, sai dai dan wani abun da yake mai mahimmanci.
Na'am. Eh, na'am, na'am. Na bayan gida ba. Na'am, na'am. Wani abu da na muhimmi. Na'am, na'am.
Saboda haka, saboda shi kuma in kana cikin wannan yanayin, ai ya kamata ɗan adam ya ringa mutunta kansa, ya ringa darajanta kansa.
Gaskiya ne.
Sunda idan aka shiga wannan yanayin akwai muryoyi da suke iya fitowa yayin biyan buƙata Ko kai wane ne kuwa. Saboda haka ba za ka so a ce wani ya ganka a irin wannan yanayin ba.
Gaskiya ne.
Ba za ka so ma wani ya ji ya yi tsammanin kana cikin wannan yanayin ba dan mutunta kai.
Ya ji ka ba. Haka ne.
Amma ba wai dan wani nasi na shari'a ya zo ya ce abu kaza haramun ba ne ba.
Gaskiya ne. Na'am, na'am.
Sannan kuma akwai maganar ambaton Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ke banɗaki.
Na'am wata. Bayan gida. Na'am, na'am.
Shi kuma dukkan lokatayya, dukkan yanayin da na ambata ɗin nan gaba ɗaya kamata yayi a nisanci ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, saboda guri ne na ƙazanta, guri ne wanda bai dace a cakuɗa shi da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Duka uku. Na'am.
In banda zikirin da yake ake faɗa in za a shiga, a ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is.
Na'am. Na'am, na'am.
Ya Allah, ina neman tsari a gurinka daga mazajen aljanu da kuma matan aljanu. Al-khubuth shine mazajen, al-khaba'is din matan.
Mata aljanna.
Saboda ka sani Malam Usman cewa su aljanu daga cikin guraren da aka ce suna zama akwai banɗaki, musamman ma wanda yake da ƙazanta.
Bayan zamansu. Akwai banɗaki.
Gwargwadon ƙazantar banɗakin ka, gwargwadon yadda aljanu za su samu gindin zama.
Gaskiya ne. Za su zauna. Zama a gurin.
Saboda su ka sani suna rayuwa ne ta ƙasƙanci, suna rayuwa ne cikin ƙazanta, cikin datti.
Ƙazanta. Gaskiya ne.
Ba kamar yadda wasu za su ɗauka cewa wai duniyar aljanu wata duniya ce mai daraja da ƙere-ƙere da kyau irin duniyar mutane ba.
Kyau.
Ya kamata su mutane su sani cewa aljanu suna rayuwa ne a maƙale a jikin rayuwar ɗan adam.
Haka ne. Ɗan adam.
Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ɗaga darajar ɗan adam sama da tasu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan abu na gaba shine wato shi ambaton Allah subhanahu wa ta'ala ɗin.
Na'am.
Me yasa? Saboda ai girmama Allah. Wa may yu'azzim hurumatillahi wa may yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda aka ce maka wannan Qur'ani ne, zikiri ne, ambaton Allah, ya kamata a ce akwai yanayi mai kyau, akwai guri mai kyau a gabanin ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Sai dai abin da yake an ce ai kamar yadda muka ambata, ko kuma in za a fita a ce gufranaka.
Haka ne.
Wallahu ta'ala a'lam.
Malam mai tambaya na gaba kuma yana tambaya ne a kayin hukuncin wanda yake yin sallan tarawihi a bayan liman amma baya yin shafa'i da wuturi sai ya fita.
A bayan liman ɗin.
Eh.
To ai na tsammanin mun taɓa amsa wannan tambayar cewa shin sallah a bayan liman tana da falala a lokacin tarawihi kan mutum ya yi ta shi kaɗai a gidansa?
Na'am. Na'am.
Amsa ita ce eh, wallahu ta'ala alam.
Na'am.
Saboda akwai ƙarin zance daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan falalar hakan. Manzon Allah ce man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla.
Na'am.
Wanda ya tsaya a bayan liman har liman ya idar da sallah, za a rubuta masa kamar ya ɗauki tsawon daren ne yana yi.
Na nafila.
Saboda haka in ba a ce mutum in ya yi ashiyan ko tarawihi a bayan liman amma bai tsaya liman ɗin ya kammala sallar ba, shi ya janye ya fita, ba shi da tarawihi ko ba shi da ashiyan.
Ya fita. Na'am.
Yana da shi saboda ba ka da abin da za ka iya cewa ba shi da shi na dalili.
Na'am.
Amma abin da za ka ce masa shine wasu falaloli, wasu ƙarin darajoji sun kubce masa. Domin ƙa'idar samun wancan darajar da hadisin ya ambata na cewa za a rubuta maka kamar ka ɗauki tsawon daren ne gaba ɗaya kana ta sallah, ma'ana tun daga faɗuwar rana har zuwa fudowar alfijir kawai kamar koyaushe sallah kake yi, ba tsayawa ba tsagaitawa, karatu ake yi, zikiri ake yi, kamar haka za a rubuta maka. Amma da sharaɗi in ka bi bayan liman, to sai zamto cewa shi wanda yake ya fita daga bayan liman ba zai samu wannan darajar ba.
Na'am.
Shi kamata yayi a ce ya yi sallarsa a bayan liman, ko da misali a ce ya ƙara sallarsa a bayan liman, ko da misali a ce yana so ne ya yi wasu ƙarin nafilfili, to shikenan sai ya tsaya har a kammala da liman ɗin, yanda shi ma ya yi wutirin cikin dare. In ya tashi yana so ya yi wasu ƙarin nafilfili sai ya yi raka'a ɗaya, sai ta zamto shafa'i, sai kuma ya sallaci sallolinsa daga baya sai ya yi wutirinsa.
Abin da zai ƙara, eh. Zai ƙara. Zai ƙara wutar. Na'am.
Wallahu ta'ala a'lamu.
Madalla. Malam, kaman wannan ai yayi daidai da bayanin da ka yi cewa idan mutum ya azumci Ramadana ya zo ya sitta Shawwal za a ba shi shekara guda.
Na'am.
Haka in bai sitta Shawwal ba za a ba shi shekara guda ba.
Guda ba.
Shi ma haka ne hukunci.
Shi ma bai karsa da liman ba wani abun ya.
Yauwa shi ma ba zai masha Allah.
Na'am.
Sai tambayar mu na gaba malam, yana tambaya ne bai wata baiwar Allah take ce malam, idan mutum yana bin mijinsa bashi To sai zanto bashin ya yi nauyi, bai biya ba, ya daɗe bai biya ba. To sai ga wani zarafi kuma na wani kuɗinsa sun shigo hannun ita baiwa Allah. Shin za ta iya biyan kanta?
To, farko dai bari mu fara da ma amsa tambayar kan abin da shafi kowa da kowa, ba ma maganar miji da mata ba.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Idan kana bin wani kuɗi, sai wani kuɗin ka ya biyo ta kuɗin ka kai da ake bi ɗin, sai ya biyo ta hannunsa wanda kake bi, wanda yake bin ka.
Na'am. Kuɗinsa. Na'am, sai ya biyo hannun wanda kake bi, wanda yake bin ka Na'am, na'am.
Baka da hakkin da zaka ce zaka ɗauki wannan kuɗin.
Na'am.
Domin a kasuwanci ne ko alaƙa ce guda biyu. Wancan bashi kaci, wannan kuma aika aka bayar ka bashi.
Na'am, na'am.
In shi ya yi nawar bashi, tunda manzon Allah ya hana mutum ya riƙe kuɗin wani dan jin cewa ai wannan wane yana da wani kuɗin da yawa. Manzon Allah ce matlul ghani zulmun, ƙoƙarin riƙe kuɗin wanda yake mawadaci da tatsarsa zalunci ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai jama'a su sani cewa musulunci duka ɓangarori guda biyu kowa ya bashi hakkinsa. Kamar yadda kai wanda kake ɗan ƙodago, manzon Allah ce a'til ajira ajrahu qabla an yajiffa araquhu, cewa ka ba wa ɗan ƙodago kuɗinsa gabanin guminsa ya bushe.
Na'am.
Hakan nan kai ma kuma ka ce riƙe masa kuɗinsa zalunci ne, balle ha'intarsa wajen aiki, balle ɗaukan kayansa, balle yi masa arin gizo.
Na'am.
Ka san wanda ya yi harka da leburori zai faɗa maka cewa wasu kan kai ka ce ma Allah yana jarraba su, yana barin su yanda suke a haka ne saboda irin ɗabi'unsu da halayyarsu. Wani lokaci muguntar da ke cikinsu ga masu hali yana ma ɗara tausayin da ake ganin masu hali ba sa yi akan talakawa. In ɓera da sata, daddawa ma da wari.
Da wari.
Saboda haka mu san da wannan. Wancan kuma amana ce aka baka ka bashi, aika ce aka baka ka bashi.
Ka bayar.
Wani abinsa ne ya biyo ta hannunka, ba ka da damar da za ka riƙe masa. Illa iyaka sai dai ka ce masa to gashi na kawo maka wannan aikar, so ni kuma ina buƙatar ka biya nawa. Tunda wani lokaci waɗanda ake bin su bashi sukan yi ƙaryar babu ne. Wallahu ta'ala alam.
Na'am.
Amma kan abin da ya shafi mata da miji kuwa, sai in ce haka dai hukuncin yake.
Miji da mata. Okay.
Duk da yake cewa akwai wasu mu'amaloli na musamman.
Haka ne.
Su mata dukiyarsu da ta maza kowa akwai mai ita.
Haka ne.
Dukiyar miji ta miji ne, na mata ma ta mata ne.
Nata ce.
Shi yasa aka ce matarka komai kuɗinta dole ka ciyar da ita, kuma za ta iya baka zakka saboda ke gwada cewa dukiyar ta nata ne, naka kuma naka ne.
Haka ne. Haka ne. Nata ne. Na'am.
To amma kuma akwai zama na daɗi, kamar da manzon Allah ke cewa waɗannan iyalanku abokanan taimaka muku ne.
Na'am.
To kaga ai ba za a je zuwa ga wannan abu ba bisa ɗabi'a ta zamantakewa, in dai ba matsala aka samu na ko kana zalunci ko kana wasu abubuwan da suke zuba maka da girma ba. Ba na tsammanin akwai matar da tana da wadata tana son mijinta kuma za ta bar shi ya zamto ya wulaƙanta. Waɗannan abubuwan ba za a ji su ba. Kuma ɗan bashi kan tsakanin mata da miji, wane ne wanda matarsa ba ta bin sa bashi? Yanzu masu ganin mu da sauraron mu, ga Malam Usman nan, ba mu yi magana nan da shi ba sai a yanzu.
Na'am.
Na rantse da Allah ba zan yi kafara ba, ana bin ka bashi a gida.
Ana bi na.
Yawwa, ni ma ana bi na.
Eh.
Saboda haka ke ma kina bi, kai ma ana bin ka. To irin waɗannan abubuwan, kamar yadda kuma mu ma wasu abubuwan mun san cewa daga jikinmu ake ɗan samu, amma haka ya kamata mu ma mu kawar da idanu.
Samu.
Wani lokaci ya tsaya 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 Malam Usman, tsaya ba.
To malam in ya ƙi biya fa? Ya ƙi biyan ta.
A'a, bai kyauta ba, bai kyauta ba.
To, to malam.
Amma so cewa nake yi su ɗan ɗaga ƙafa. Yawa, su ɗan ɗaga ƙafa, amma kuma dai hakki kan nasu ne.
Shi ne bayani.
Indai a shari'ance ne hakki nasu ne, kamar yadda shi ma dole ya ringa ɗan ɗaga ƙafa, musamman shi, tunda shi ne aka ɗora wa ciyarwa, shi ne aka ɗora wa duk wata ɗawainiya na me ta dukiya.
Ta yi ya biya yaƙi.
Ba ka ganin cikin hadisin Ummu Zar, mata ta shida take cewa zauji idza dakhala fahida wa idza kharaja asida wala yasalu amma ahida.
Da,
Wasu Mata ne da aka yi a zamanin da. Nana Aisha take ba wa manzon Allah labarin yadda suka taɓa haɗuwa suka yi hira tsakaninsu, amma suka yi alkawari kowa za ta faɗi halin mijinta ba tare da ɓoyewa ba. Ita ce wata ta zo ta ce ita mijinta ga yanda yake, ta ce zauji iza da khala fahida, mijina in ya shigo gida kai ka ɗauka ɗan ƙaramin zaki ne, Shegen san jiki, Ya taɓa nan gurin, ya kai mun kaza nan gurin, haka dai mutum ne mai daɗin sha'ani duk inda nake.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Ya ce wa iza kharaja asida, in ya fita kuma kaman ba shi ba, sai ka gan shi Ya murtuke, ya zamto gwarzo, abin barazana da karisma a gurin mutane.
Asida, Ya murtuke. Haka ne.
Wala yasalu amma ahida, baya tambayar abin da ya saura, baya saka idanu
akan abin da ya rage ko nawa ne.
Yawwa, to kaga san akwai irin waɗannan ɗan ɗabunan ɗan a cikin gida ba zan ci ɗan ɗaga ƙafa ba ka gani mijin Abu Zar, mijin Ummu Zar, Abu Zar, daga cikin abin da ya mata, ya ce ta ce ya bayan ya bani dukiya sai kuma ce kuli wa miri a halaki, A ci a sha a yi dana sha, sannan gida ma shaida.
Masu ɗan ɗaga ƙafa. Hakan. Ƙwarai. A taimaka musu.
Kaga duk waɗannan abubuwan ya kamata, wasu abubuwan ba aure ba magana halal da haram, ka'ida da ka'ida ke ba, akwai wasu abubuwan da suke cike da me da ɗaga ƙafa.
Suna bukatan ɗaga ƙafa.
Saboda haka hukunci dai Malam Usman ya tono dole haka ne, amma kuma cewa nake yi a samar da wasu hanyoyi waɗanda za a warware matsalan ba haka
In ma ɗauka za ki yi wane, an kawo kaza ne, amma fa saboda ɗan abin da nake bin kan nan.
Da ya ci ai mafiya yawan ba su suka malam ai ba sa tasowa, ba sa mata mai bashi sai dan wani rigima ta shiga tsakani.
Na'am. Dama mana shine.
To ga shi ba bashin gaske ba ne.
Masha Allah. Masu kallon mu, sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku assalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.